يا أسير شمس تدور لها الزهور، متقدم رغم القيود ورائد رغم الصخور. أنت الأبي وأنت في زمن العمالة كالسعير، أنت الهمام تقود في سجن الخيانات الصقور. وأنت في زمن العمالة
Masu sauraro, assalamu alaikum, barkamu da wannan lokaci, sannu mu da arzikin sake saduwa da ku ta cikin shirinmu na tambayoyi da amsoshin addinin musulunci, wanda ke zuwa muku daga nan gidan rediyon Progress kan mita 97.3 a zangon FM, wanda Sanata Muhammad Danjuma Goje, Sarkin Yaƙin Gombe, ya ɗauki nauyin kawo muku. Kuma ni Abubakar Yahaya tare da Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa muke kasancewa ta cikin shirin a koda yaushe domin an samu ku tambayoyin ku. Mai tambaya na farko a cikin shirin na yau, Malam, na cewa, assalamu alaikum malam, tambayar ita ce, a cikin sadakatu jariya akwai koyar da ilimi ga mutane. To Allah shi gafarta malam, shi wannan malami ne na boko, ya koyar da 'yan firamare, kuma yanzu yana koyar da ɗalibai ilimi a kwalejin horar da ɗalibai ilimi ta ƙasa. Shin irin wannan shi ma na daga cikin sadakatu jariya ne ko kuwa?
To, abinda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce, iza matal insanu in qata'a amaluhu illa min thalathin: sadaqatin jariya aw ilmin yuntafa'u bihi ba'da aw waladin salihin yad'u la.
Na'am.
Idan mutum ya mutu, to ayyukansa duka sun tsaya, wanda zai ci gaba da bansa shine guda uku.
Na'am.
Ko tushe uku. Na farko, sadaka jariya, sadaka mai gudana. In an ce sadaka mai gudana, ba wani abu ne na musamman guda ɗaya ba. Abin da ake nufi, duk wani abin da za a ci gaba da moriyarsa bayan mutuwar mutum, yana nan abin. Me yake nan bayan mutuwar ka wanda mutane za su ci gaba da cin moriyarsa? Kaga masallaci, makaranta, laburare, rijiyar burtsatse, ka gani, duk wannan suna ciki. Asibiti, ka gani, abin da dai ko ka mutu ba tsayawa zai ba.
Ci gaba da aiki.
Jama'a za su ta zuwa asibiti suna karɓar magani, likitoci su ta duba su, kai kai ginin. Za su ta zuwa masallaci suna sallah, kai ka gina. Za a je makaranta a yi ta karatu, kai ka gina. Za a je rijiya a yi ta ɗiban ruwa ana sha, kai ka gina. Ka gani? To kaga duk waɗannan da makamantansu, gidan marayu ne, gidan wato gajiyayyu ne, duk kaga abu ne yana nan abin, kuma kai kana moriyarsa. Na biyu sai ce au ilimin yuntafa'u bihi ba'dahu, ko ilimin da za a amfana da shi a bayansa. Kaga ana annabi bai ce ilimin addini ba, sai ce ilimin da za a amfana da shi a bayansa. To amma ilimin farko da zai fara shiga shine ilimin sanin Allah da sanin addininsa.
Na'am.
Da haka duk wanda ya koya maka ilimin da zaka san Allah kuma ka san addininsa don kai bauta, to kaga wannan shine ilimi mafi daraja. To ilimin muka duka ragowa, ilmul hayati duk za su shigo ciki, ilimin noma, ilimin kiwo, ilimin likitanci, ilimin waye, duk wannan an ka koya yan musulmi, saboda shi ma fardu kifaya ne. Idan ba likita a tsakanin musulmi, idan ba injiniya, idan babu ungozoma, idan babu masu haɗa magunguna, to kaga duk waɗannan matsala ce fa na pharmacist babu. Yawwa, to dole kowane fanni mai amfani ya zama al'umma musulmi sun shiga ciki. To wanda yake koyar da wannan da kyakkyawan niyya, ya za a gane kana koyar da wannan da kyakkyawan niyya?
Na'am, shine tambayan.
Shine na farko, tsakaninka da Allah ne, Allah ya sani. Na biyu kuma aikinka ya nuna haka, shine baka wa yara mugunta.
Na'am.
Kana taso su, kana taimaka musu, kana zuwa aiki akan lokaci, kana taimaka yara da za su yi ƙwazo su yi karatu kamar 'ya'yanka. Sannan dan an samu matsala wannan watan ko wata ba a dan baka wani abu ba, ba za ka yi yajin aiki ba, sai dai ka bi hanyar da ta dace. Domin kai yajin aiki ba gwamnati ce za ta cutu ba, yara ne za su cutu.
Ƙwarai.
Yanzu wani yake ce min ba zai manta da wani yajin aiki da aka taɓa yi a wata shekara mai nisa ba. Ya ce sun yi lodin tumatiri wajen mota 20 za su tafi Iko Lagos.
Allah sarki.
Sai kawai ƙungiyar direbobi ta ce a sanar an yi yajin aiki, kada wani ya tuka wata mota. Ya ce haka suka yi fakin ɗin motocin nan, suna kallo tumatirin yana lalacewa har ya tsiyaye, mutane suka yi asara. Yace kullum ya tuna wannan sai ya ji me zai gaya Allah ranar alkiyama. Tunda waɗannan talakawa da suka noma tumatirin su suka yi lodi aka yi musu, akwai matansu, akwai 'ya'yansu, sun yi gona, sun ba da taki, sun yi kaza. Amma saboda kawai wata buƙata ta wani shugaban wata ƙungiya ya sanar cewa, kuma in aka sanar sai kaga an tara motoci ana sa su dole su yi fakin.
Duk suna jira. Kai.
Saboda wai a ɓata gwamnati rai. To a ƙarshe ba gwamnati take cutuwa ba, talaka ne suke cutuwa. In talakawan ne cutar ta yi musu yawa, sai kuma su fara ɗora wa gwamnati laifi. To daga nan ne kuma sai gwamnati ta kira mutane. Ka ashe kenan kamar gwamnatin ce mai tausayi akan mutane. To saboda haka duk wannan zai nuna cewa mutum yana koyarwa ne saboda Allah. In an bashi albashinsa ya amfani da shi, in an ƙara masa ya gode, ya haɗa da wata sana'a kuma bayan koyarwar da yake yi, domin ya ƙara samun source ɗin da zai samu kuɗi, kai zama iya koyarwar ce kaɗai, kuma ya zama ranar da bai samu kuɗi ba shikenan kuma ya yi yajin aiki, ya bar ɗalibai cikin wahala, ya ɓaɓɓata musu takardu, ya cucuce su, kuma ya dinga ƙoƙarin amfani da ɗalibai don ya cika musu maki. Duk kaga wannan ba ikhlasi. Mutumin za a turo maka amanar ya koyarwa, kuma ka zo kana neman kai zina da ita ko idan ka ƙara mata maki. Kaga wannan maciyin amana ne.
Sosai.
Ko wanda zaka kada ɗalibai, ko ka ƙara wa wasu maki, ko ka ɗauki makin wasu ka ba wasu.
Don son rai.
Don son rai. To duk waɗannan babu ikhlasi a cikin koyarwar da yake, ko ba zai samu lada ba.
Na'am. To madalla, da fatan mai tambayar ya gamsu kuma an dai gane abun gaba ɗaya. Sai wannan kuma yake cewa, assalamu alaikum malam, tambayar ita ce, mace ce take cewa ta samu matsala tsakaninta da mijinta wanda har ya kai ga ta dawo gidan mahaifinta da zama, shekara 1.5 kenan suna cikin haka. Yaran su biyu, yanzu har ya kai ga an kore su a gidan haya saboda ba a biya. Duk wani hakkin mata akan mijinta duk ita baya yi mata, kuma bai ce ya sake ta ba. To ya matsayin wannan aure yake?
Wannan laifin iyayenki ne. Domin bai kamata ka ba mutum ya turo ta gida har ta yi shekara 1.5 baka neme shi ba.
Baka bi sawu ka ji menene ba.
Sai ka neme shi ka ji me ya faru, kuma dan me zaka auren masa da ya ya turo cikin mutunci a zo a karɓa, kuma ya tashi ya dawo maka da ita. Ba ma shi zaka nema ba, sai ka nemi babansa ko waliyinsa da ya turo. Shi yasa ake so in mutum ya yi zama wali a auren mutum ko wakili, a karɓi lambarsa. Duk wanda zai ce ka je ka karɓo masa aure, to ya nuna yana da daraja a gurin.
Ƙwarai kuwa.
So da haka sai a neme shi, to wannan ku ɗanku ya turo mana ya, ko bai ce ƙala ba, kuma mu bai ce ya sake ta ba balle ta yi idda ta samu wani mijin, kuma sannan shi bai ce matarsa ba ce balle ya ci gaba da ɗaukar nauyinta, ko ya sake ta ma ai akwai haƙƙi da zai ɗauka kafin ta gama idda. In ta gama idda kuma akwai mutu a ɗalaƙi da zai bata. Sannan ma akwai kuɗin 'ya'yansa, abincinsu, suturarsu, maganinsu da rayuwarsu gaba ɗaya duk a hannunsa yake. So da haka idan ya ƙi ko iyayensa ba su yi wani kyakkyawar response ba, sai su kai shi kotu, alƙali ya kira shi, tunda dole ya amsa kiran alƙali, ba ka bai wulaƙanta shi. A je a kai shi gaban alƙali, alƙali ya kira shi ya tambaye shi ina haƙƙin wannan mata. Amma ki je ki zauna a gida shekara 1.5 babu abinci, ba kuɗin haya, wannan ai matsala ce, kuma kuka ja wannan matsalar. Ya kamata mutane a daina barin su da haƙƙin mutane. A neme shi ya zo ya yi bayanin ina haƙƙin wannan mata.
To Allah ya sauke, da fatan mai tambayar ta gamsu. Sai wani ke cewa, assalamu alaikum malam, matar aure ne take waya da samari ba tare da mijinta ya sani ba, amma ta tuba da niyyar denawa. Za ta yi istighfari ne ba tare da ta gaya masa ba, saboda in ta faɗa masa zai iya jawo rabuwarsu, ko kuma dole sai ta sanar da shi?
In dai a iya wayar aka tsaya, to sai ta yi ta istighfari, ta canza layi, ta daina mu'amala da su.
Na'am. To da fatan mai tambayar ya gamsu. Sai wannan kuma ke cewa, assalamu alaikum. Mace ce take cewa wanda za ta aura tana kwanciya da shi, kuma an sa ran auren su bai kai wata 3 ba. Za ta iya ƙarasa istibra'i a gidansa?
To wannan dai Shiririta ce da taɓargaza, kuma wannan auren ma ba zai daraja ba.
shiririta kenan.
Domin duk matar da ta yadda ta ba miji kanta a waje, na gwada wannan, na yi kes irin wannan ba iyaka, auren baya ɗorewa.
Na'am.
Da an yi zargi zai shiga.
Zai shiga.
So da tunda dai har ta yadda kafin ta yi aure ta ba da kanta ga wani, to ko ta yi auren ma ba tabbas cewa in ta fita za ta iya ba da kanta. So da haka mijin sai ya dinga mugun zarginta. Shi ma tunda ta san lalatacce ne, tunda har zai zo babu aure ya zo ya nemi yarinya, to in ya fita waje ma Yawwa.
Za ta yi tunanin ya tafi neman wata.
Saboda haka daga nan abu sai lalace, kowa ya san kowa mutumin banza ne. Kuma yarinyar da za ta ba da kanta a waje ga mutum, ta san ba aure, ya afka mata su yi zina, kuma daga ba su suna tunanin wai aure. To ko an yi auren, auren ba shi da kima a gurinsu.
So da haka shari'a bata hana idan mutum ya yi zina da mace ya aure ta ba. Imamu Malik a cikin Muwaɗɗa ya faɗi cewa zina baya haramta aure. Haka nan a cikin Risala na Abu Zaid shi ma ya tabbata cewa wala yuharrimu bizina halal, dan an yi zina baya hana a yi aure. To amma in an yi zina, kafin a yi aure ana buƙatar abubuwa guda uku. Na farko, istibra'i. Me ake kira istibra'i shine shin an ɗau ciki a zinan nan ko ba a ɗauki ciki ba. Idan an ɗauki ciki a zina, kaga ɗan da za a shiga da shi gidan kaga ba na halal ba ne.
Ba na halal ba ne.
To tabbatar da cewa wannan zina da aka yi ba a samu ciki ba shi ake kira istibra'i. Istibra'i shine neman tsarkin mahaifa cewa babu ɗa a cikinta na zina lokacin da ta shiga gidan miji. Sannan na biyu, ana buƙatar tuba. Domin mai yin zina in ba tuba ta yi ba ko ta yi aure, shi ma auren sai ya zama wani ɓangare ne, ba a daidai na rayuwar wajen ba, amma auren ya ƙara ba da security ne. Yanzu a ce ai da mijinta. Yasa wasu ma ba sa fara zinan sai sun yi aure, saboda auren shine zai zama security.
Subhanallah.
Sannan na uku, sai an je an yi test, an je an tabbatar cewa ba a ɗauki wani ciwo ba, ba a ɗauki wata larura ba, wacce sai an yi aure kuma a ɗora aure a ce ai bayan ya aure ta ciwo kaza kama sa, ashe da ciwon su suka shigo. To waɗannan abubuwan guda uku su ake buƙatar gabatarwa, musamman dai biyun farkon nan, tuba da istibra'i. Suna da mahimmanci a tabbatar da su kafin a yi aure. So batun ki je wani gidanku ki ƙarasa istibra'i ma bai taso ba. Duk yadda zaki ki ɗaga auren nan, ki ɗaga, ki tabbatar kin yi jini guda ɗaya. Bayan tuba da istighfari zaki ta yi, kin yi jini aƙalla guda ɗaya da ya nuna ba kya ɗauke da ciki.
Wannan kamar akwai rashin kunya ma a ciki, har maganin ma ita wanda za ta aura ta kwanta kamar wani abun ado.
Eh, kamar wani abu. Ai shine na gaya maka.
Ai, Allah sauke.
Wato akwai buƙatar a ilmantar da mutane su san munin zina da hatsarin da ke cikin zina da bala'in da ita zina. Abu ne za ka yi shi na ɗan ƙanƙanin lokaci, wataƙila ka ji daɗin ɗan ƙanƙanin lokaci, amma baƙin cikin da zai gadar maka har ƙarshen rayuwarka. Har ƙarshen rayuwar mutum ba zai samu wani farin ciki da jin daɗi a rayuwarsa ba. Kuma sannan zinan nan wata musifa ce da take bin mutum. Take bin mutum. Yanzu akwai wani mutum irin mazinatan nan. Yana da gidan gona. Kullum kawai su ɗauko mace su kai ta su lalata ta.
Wurin ya zama santa kawai.
Ya zama santa. To mai gadinsa sai ya ƙyalla ido ya ga matan mai gadin, sai ga tana da kyau.
To, babbar magana.
Saboda haka ya dinga ƙoƙarin yadda zai ja hankalin wannan matan mai gadin. Ƙarshe sai ya ƙulla wani abu da ya ga ba yadda zai yi ya ja matan mai gadin nan gidan gonan nan nasa, shikenan sai ya ce wa babarsa yana so da Allah ta je ta ga gidan gonan nan. Sai da haka sai kuma ya roƙi mai gadin cewa da Allah ya ban matarsa ta raka babarsa gidan gona.
To.
Shi abin da ya shirya, idan an je gidan gonan ya samu wata inuwa ya aje uwar, shikenan ya ja matan mai gadin ya kai ta wani guri ya lalata da ita.
Subhanallah.
So da haka suka zo suka shiga gidan gona da babarsa Da matan mai gadi.
da matar mai gadi.
Suna ta zagayawa, suna ta zagayawa, suna ta zagayawa. To ka san tsohuwa.
Ta gaji.
Sai ta gaji. Da ta gaji sai ce, to baba, ko za ki zauna a nan ita sai in ci gaba da nuna mata. Ta ce to ba komai. Ita uwa zuciyarta a Hankalinta kwance.
Hankalin ta kwance.
Da haka ta samu guri ta zauna, sai ci gaba da tafiya da matan mai gadin yana nuna mata, ashe wani guri yake so shiga. Yana shiga wani ɗaki, wani fence haka kawai sai tunkuɗa ta ciki. Sai ya shiga kawai.
Subhanallah.
Yana ta ƙoƙarin cewa ko ta bashi haɗin kai ko kuma duk abin da zai mata zai mata.
Subhanallah.
Ko ya mata sharri ce ta masa ta kowa. Suna ta ƙoƙarin wannan abin. Sai kawai ga abokinsa ya rugo da gudu.
To.
Yana haki. Ce kai, me ya faru? Ce kai, ai wallahi yau kai da zaka kawo mana yarinya ka kawo mana tsohuwa. Ce kamar yaya?
Subhanallah.
To wallahi wata tsohuwa na samu a can dai na make ta dai kawai na na sadu da ita.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Wa? Ce wallahi ga ta can tana birgima. Kawai ya rugo da gudu.
Subhanallah.
Kafin ya zo wannan ta mutu.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Abokinsa ya afka uwarsa. Bakin ciki da abin da aka mata ta mutu.
Har duniya ta tashi bakin ciki.
To, saboda haka kaga wannan abin
Gashi ya shirya abun da kansa, abun ya zo ya birkita masa.
shi ma bakin ciki ya kama shi, ya rasa inda zai sa kansa. Ya yi kuka, ya durƙusa, ya zauna, ya ɗora hannu a ka. Waccan mata kuma ta fito. Ta zo ta tsaya a kai.
Inna lillahi.
Ta ce to, abin da ka nufa kaga Allah mai da shi kanka, kan mahaifiyarka.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Subhanallah.
Sannan akwai wanda ake ba da ƙissarsa, shi ma yana lalata 'yan mata. Yana saurayi, baya tunanin shi ma fa zai iya haihuwa.
Mm.
Ya haifi 'ya. Sannan zai iya yin samun jika 'ya, bai san tsawon ran da zai ba.
Ƙwarai.
Ya zo budurwa wancan a afka mata, budurwa wancan a afka mata, aka yi dai lalata.
Mm.
Ya zama saurayin banza. Shikenan ana Nana nan aka yi aure. Sai ya haifi 'ya mace.
Shi ya manta ma ya ɗauka shi kenan ya tsira.
Ya manta duk da ɓarnar da ya haifi 'ya mace. Ita ma ba tsaya a mata tarbiyya ba. Don wani za ga mazinaci ne amma yasa ta samu tarbiyya ga bata bi layin ba.
Mm.
Saboda haka ya batta a watse. Aka je aka yi ta taso.
Masha'a kawai.
Eh, kawai sai ya ji an ce ai an mata ciki.
Subhanallah.
Yana nan ana kes. To akwai wata ƙanwarsa.
Mm.
Ita ma sai aka yi mata ciki.
Mm.
Ƙarshe dai wajen mata huɗu waɗanda suke da alaƙa da shi, waɗanda su ma suka taɓarɓare, suka zo suka shiga.
Mm.
Shi ne ya ta magiya yana roƙon Allah ya yafe masa abin da ya yi yanzu. Shi ne babba, kuma gashi 'ya'ya a cikin dangi ana ta musu ciki ana sa shi a gaba.
Abun da suke ta faruwa.
Wance ta lalace, wance ta taɓarɓare da sauransu.
Inna lillahi.
To irin waɗannan abubuwan mutane ba sa tunanin inna zina dainun, zina bashi ce.
Mm.
In kana lalata 'ya'yan wani ba za ka iya kare naka ba.
Ƙwarai.
Idan kana ɓata 'ya'yan wasu sai ka ga an jarabce ka kai ma da ɓatattun.
Mm.
Yadda ka samu wasu baƙin ciki ka keta alfarmar wasu, sai ka kai ma Allah ya jarabce ka da wata masifa da za a zo a keta maka taka alfarma.
Subhanallah.
To saboda haka wannan kuma fa a duniya darasi ne a duniya, banda kuma a lahira.
Mm.
Annabi sallallahu alaihi wasallam ya mafarki daga ciki ya ga wata tukunya an tuɓe mutane zindir, an saka su a ciki, an sa tafasasshen ruwa, ana ta maguza su suna ihu, in sun yunƙuri za su fito a buge su su koma ciki.
Subhanallah. Mm.
Ya tambaya su waye wannan, aka ce mazinata ne maza da mata.
Mm.
Kuma an ce za a ji ‘yan wutan suka shiga wuta za su ji wani abu mai wari a cikin wutar, wanda warinsa ma ya ma fi wutar zafi.
Mm.
Sai su tambaya warin me wannan, sai a ce farjin mazinata ake wankewa.
Subhanallah.
Wato dauɗar zinar da suka ɗauka shine aka samu wani abu aka sa a cikin farjinsu, aka sa a cikin gabansu ake gurzawa, ana zuba ruwan zafi ana gurzawa, shine ake wanko wannan dattin na zinan nan da suka yi.
Mm. Subhanallah.
To saboda haka zina kwata-kwata ba ta da wani amfani. Kawai mutum ya yi aure, shi yasa musulunci ya kawo mafita ya ce ai aure, kuma ya sauƙaƙa aure.
Mm.
In mutum ya ce yana son ki, to kar ki kuskure ya taɓa ki.
Mm.
Duk mutumin da zai zo zance ya ce sai ya taɓa mace, to ba aure kashi ba, lalata ce ta kashi.
Mm.
Kuma da ya lalata ki gudu zai.
Ƙwarai.
Kwanan nan aka kawo mana wata yarinya an mata ciki.
Mm.
Har ta haihu, iyayenta suka koro ta suka ce ba za ta haifa musu a gida ba.
Mm.
Ta zo nan aka aje ta a Hisba ta haihu. Aka nemo wanda ya mata cikin aka ce lalle sai ya aure ta. Domin shi ne ya ɓata mata suna, shi ya ɓata mata tarihi. Ko ba wanda zai aure ta a samu zaman lafiya in ba shi ba.
Shi ɗin dole shi dai.
Domin shi ne in ya ce ta yi zina za ta ce da kai muka yi.
Mm.
Saboda haka yaro dai baya so haka dai. Muka ce to ka so ta da zina amma baka so ta da aure ba.
Ramin muguntan ya faɗa.
Saboda haka ya aure ta, babansa ya ba su gida suka zauna. Kullum ta fita zargin ina za ta, in shi ya fita zargin ina za ka. Da an masa waya ta ce wance ce, da ya an mata waya ta ce wane ne. Kaga kowa yana jin kowa munafiki ne.
Mm.
Yana jin in ta fita lalata za ta, shi ma in ya fita ta ce lalata za shi.
Haka aka zauna cikin gidan nan baƙin ciki da zarge-zarge da kowa yake wa kowa, saboda kowa ya san mutumin banza ne. Amma da kafin ai aure ya kawo hannu zai taɓa ta, ta buge hannunsa. To ya san wannan ba dan ta fita unguwa ba zai damu ba. Domin shi ma ya latsa ta a waje duk da tana son sa bata yadda ba, balle kuma ta yi aure ta nemo ni. Haka ita ma ta zo za ta taɓa jikinsa ya ce a tsaya. Da Allah aure ka ni kan mi wasa. Ki bari duk waɗannan abin fiye da haka ma za ki gani amma bayan an yi aure.
Ƙwarai.
To ta san ta auri mutum nagartacce. Amma mutum ya je zance yana taɓa mace nono, yana mata kiss, yana rungumar ta, ana sa hannu a gaba. To kaga ina magana albarka take a nan, ina magana aure?
Babu. Babu.
Har ga an lalace a waje, har an yi ciki ma an zubar.
Kai.
Ina magana aure ya inganci a nan? Ƙarshe yaron nan sai da gidan ya gudu.
Subhanallah.
Tana cikin gida ko aka zo aka ce mata ai ta fita kawai, an sai da gida.
Notice kawai.
Iyayensa ba su sani bai sai da gida ya karɓi kuɗinsa ya gudu. Ta koma gidan su aka koro ta. Ta je gidan shi yaron iyayenta suka koro ta, sai ta sake dawowa. Na ce to kin ga abin da ake gudu ko? An ɗura miki ciki an baki da baƙin ciki. Duk sanda kika ga fuskar yaron nan baƙin ciki zaki.
Ƙwarai.
Shi ma in ya girma ya kalli fuskar ki ya tsine miki.
Ƙwarai.
Domin za a dinga magori ana zagin sa ɗan shege ne, zai ga ki kika shegantakar da kika jawo masa.
Kai.
Na ce saboda haka abu ne kuka yi shi na ɗan ƙanƙanin lokaci amma gashi ya ja muku baƙin ciki, ya ɓata miki suna, ba za ki iya shiga cikin mata ki zauna lafiya ba. To saboda haka a kiyaye mutunci shine za a zauna lafiya.
To Allah sauwaƙe, da fatan wai kunne in kunne ya ji jiki ya tsira. Sai wannan kuma yake cewa assalamu alaikum, don Allah malam yana so a ƙara wa mata bayanin wankan tsarki domin wasu suna sakaci da shi, wasu ma ba su san yadda ake yi ba, duk da irin faɗakarwa da kuma yadda ake amsa tambayoyi akan al'amuran wasu suna samun matsaloli har yanzu.
To wanka dai wanda yake maimaituwa yau da gobe guda uku ne. Akwai wanka da ake don ɗaukewa jinin al'ada. Akwai wanka da ake yi domin janaba. Akwai wanka da ake don ɗaukewa jinin biki. Waɗannan ukun su ne suke yawan maimaituwa, musamman na janaba da na al'ada. To yadda ake wankan duka guda ɗaya ne, ko na janaba za a yi, ko na al'ada ne, ko kuma na
Biki.
na biƙin ne, duk ƙwaya ɗaya ne wankan. Kuma wankan nan ba wahala gare shi ba. Asalinsa abu biyu ne, niyya da game jiki da ruwa.
Shi ne kawai.
Idan mutum ya yi biyun nan to ya yi wanka, kai niyyar wankan kuma ka tabbatar ko ina ya samu ruwa a jikinka. To amma akwai tafsiri da ake yin sa don a yi shi cikin kamala. Shine za a ce mutum in ya zo ya aje ruwa a gabansa. Idan ya aje ruwa ya ƙoƙari ya wanke hannunsa. Domin hannun da shi za a yi komai. Kaga ka a zama hannun akwai ƙazanta ko akwai datti tunda zai taɓa ko ina a jikin mutum. To sai mutum ya fara wanke hannunsa. In ma da sabulu mutum ya sa sabulu ya wanke hannun. To daga nan sai a wanke gaba. Mutum ya wanke gabansa sannan ya sake wanke hannunsa. Domin kada kana wanke gabanka kuma ka saka kurkurar baki. Mutum ya wanke gabansa sai ya sake wanke hannu. Idan an sake wanke hannu karo na biyu sai kuma a kurkura baki, a shaƙa a hanci, a face. A wanke fuska sau ɗaya ko sau biyu ko sau uku. Kai da dai ake alwala. A wanke hannu na dama, a wanke hannu na hagu sau uku ko sau biyu ko sau ɗaya. Sannan a shafa kai, a shafa fatun kunnuwa, a wanke ƙafa. To kaga an yi alwala cikakkiya. To sai a koma sama, a faro daga ka, a wanke kai sau uku, a zuba ruwa sau uku, a girgiza ruwa ya shiga cikin kan mutum. Sannan a zo a wanke wuya, a wanke haɓa domin kada a bar lum'a a nan. Daga nan sai a dawo kafaɗar dama, a fara wankewa daga kan kafaɗar dama, a wanke ƙarƙashin hammata, ƙarƙashin ƙirji zuwa ciki, zuwa cinya, zuwa ɗuwawu, zuwa gwiwa har a kai ƙasa. Sannan a dawo ɓangaren dama a wanke kan kafaɗa da ɓangaren hagu, kan kafaɗa, ƙarƙashin hammata, ƙarƙashin ƙirjin mutum, zuwa ciki, zuwa matse matsin ƙafa, zuwa cinya gaba da bayanta, zuwa gwiwa gaba da baya, zuwa ƙwauri gaba da baya, har a dire zuwa ga agara, zuwa ga dunduniya, har tafin ƙafa.
Ɓangaren hagu.
Sannan sai a kwarara ruwa a jiki. Don aka yi haka kaga ana zaton ko ina ruwa ya taɓa.
Ƙwarai.
To shikenan an gama wanka.
Na'am.
Idan mutum bai taɓa gabansa ba, to wannan wankan ya isa ya je ya sallah da shi.
Na'am.
Idan ko bayan ya gama wankan sai ya taɓa jikinsa ko ya fitsari, to kuma sai ya sake yin alwala, wancan wankan ya yi. Don ko ana tsaka wanka aka yi fitsari, bai ɓata wankan ba. Alwala kawai da za a yi sallah da ita ne a ciki ta ɓaci.
Za a sake.
So haka sai an sake alwala kawai. In mutum ya wannan ya yi wanka. Wannan ƙwaya ɗayan da shi mutum zai dinga amfani wajen wankan janaba, wajen wankan haila, wajen wankan biki da makamantansu.
Na'am, sai ƙara cewa kamar idan aka ce, tunda an ce biki da haila da janaba ɗin, akwai nifasi, shi sunan ɗaya daga cikin su ne?
Shi Nifasi ɗin shine biki.
Na'am.
Suna ɗaya ne. Nifasi jinin da mace take bayan ta haihu. Biki jinin da mace take bayan ta haihu. Bambancin suna ne kawai.
Na'am. To madalla, da fatan mai tambayar ya gamsu, kuma da wannan tambaya za mu aje shirin na yau. A madadin hukumar gidan rediyon Progress, sai wanda ya ɗauki nauyin kawo muku shirin, Sanata Muhammad Danjuma Goje, Sarkin Yakin Gombe. Abubakar Yahaya da Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa muke muku fata alkhairi. Kamar yadda muka saba, za a ƙara turo da tambayin akan lambar nan ta 08083688352. Assalamu alaikum.
في سجن الخيانات الصقور. أدري بأنك متعب لكنك الليث الهصور، أدري بأنك منهك لكنك الأمل الكبير، أدري بأنك واهن لكنك البدر المنير، أدري بأنك واثق أن النهاية للصبور، أدري بأنك واهن لكنك البدر المنير.